Majalisar Wakilan Najeriya ta sanya wa'adin kammala gyaran kundin mulkin tsarin ƙasar. 'Yan canji a Abuja za su rufe kasuwar canji har sai abin da hali ya yi. 'Yan bindiga sun sake sace wasu 'yan mata 'yan gida ɗaya a Abuja. Kotu ta baiwa mabiya addinin Hindu damar yin ibada a cikin masallaci a Indiya. Yawan mutanen da yaƙi ya tarwatsa a Sudan ya kai miliyan 8.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauran cikakkun labarun. Ni ne Nura Muhammad. Majalisar Wakilan Najeriya ta karɓi ƙudurin sake nazari da kuma gyara a kundin tsarin mulkin ƙasar har guda 40 kamar yadda mataimakin shugaban majalisar Benjamin Kalu ya bayyana. Mr. Kalu ya kuma yi kira ga majalisar da ta duba yiwuwar sanya wa'adin zuwa watan Disamba na shekara ta 2025 domin kammala gyaran fuskar. Kalu, wanda kuma shine shugaban kwamitin gyaran kundin tsarin mulkin, yana bayani ne ga manema labarai a yayin taron farko na kwamitin a Abuja. Dan majalisar ya ce suna duba yiwuwar nazari domin ganin kwamitin ya kammala aikin a lokacin da ba zai ci karo da harkokin zaɓe ba, musamman ma na watan Disamban shekara ta 2025. Ya ce tun a shekara ta 2010 Majalisar Dokokin ƙasar sun yi nazarin yin muhimmin sauye-sauye a kundin tsarin mulkin bayan da gwamnatin mulkin soji ta Janar Abdulsalami Abubakar ta samar da shi. Sauye-sauyen da suka haɗa da na ɓangaren shari'a da harkokin zaɓe na rage shekaru da bayar da damar naɗa matasa da shugabancin hukumar zaɓe na INEC ko kuma kwamishinoninta na jiha da kuma bayar da dama ga matasa su yi takarar wasu muƙamai. Kwamitin mai mutum 37 ya ƙunshi wakilai daga jihohi 36 da kuma babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. To a nan kuma ƙungiyar 'yan kasuwar canji ta Abuja ta ce daga yau Alhamis za ta rufe kasuwar canji har sai abin da hali ya yi sakamakon tsadar dala da ake fama da shi a Najeriya. Shugaban ƙungiyar Alhaji Abdullahi Dauran shine ya sanar da hakan a wani taron manema labarai a Abuja. Darajar takardar kuɗin Najeriya ta Naira ta yi faɗuwar da ba a taɓa gani ba a cikin gwamman shekaru na tarihin ƙasar. Kasuwar canji a ranar Talata an yi musayar Naira kan kowace dala kan Naira 1,500 da Naira 20, yayin da a hukumance ake sayar da dalar kan Naira 892 da kuma Naira 910. Ƙungiyar 'yan canji ta alaƙanta tashin farashin dalar da ayyukan kamfanin da ke hada-hadar kuɗaɗen ta intanet, wato irin crypto da ake kira da Binance. Hakan ne ya sa ƙungiyar yin kira ga gwamnatin tarayya da ta hana 'yan Najeriya hulɗa da kamfanin na Binance, idan dai ba haka ba to babu shakka farashin dala zai ci gaba da hawa a ƙasar. Wasu 'yan bindiga su shidda sun farwa wani gida a ƙauyen Gaita da ke Cika Kore a yankin Kubwa da ke Abuja, inda suka yi awon gaba da 'yan mata guda biyu, 'yan uwan juna masu shekaru 16 da 14. Bayan kwashe 'yan matan ne kuma 'yan bindigar suka ranta a nakare, inda suka shiga daji wanda ya haɗa ƙauyen da wasu ƙauyuka masu maƙwabtaka da shi. Wani shaida ya faɗa wa jaridar Daily Trust cewa a ranar Lahadi lokacin da 'yan bindigar suka je, sun kutsa gidan ne ba tare da harbi irin na mai kan uwa da wabi ba kamar yadda suka saba, sannan suka kama 'yan matan guda biyu. Wannan dai shine karo na biyu a ƙasa da wata guda inda 'yan bindigar ke yin garkuwa da 'yan mata 'yan uwan juna a babban birnin tarayyar Abuja.
Batun tsaro na ƙara ta'azzara a birnin na Abuja, wani abu da ke ƙara jefa fargaba a zukatan mazauna birnin. To sai dai a baya rundunar 'yan sandan birnin ta sha cewa tana iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin sun daƙile matsalar. To a ƙasashen ƙetare kuwa, wata kotu a Indiya ta baiwa mabiya addinin Hindu izinin yin ibada a cikin wani masallaci da ke birnin Varanasi na arewacin ƙasar. Masu fafutuka na Hindu waɗanda Firaminista Narendra Modi ke mara ma baya sun yi imanin cewa masallacin Gyanvapi da aka gina a ƙarni na 17 ya maye gurbin wani gidan ibada na farko ne da aka keɓe wa gunkin Shiva. Wannan shi ne misali na baya-bayan nan da ƙungiyoyin Hindu da suke neman karɓe wuraren ibada na Musulmai da suka ce an gina su ne kan tsofaffin gidajen ibada. A makon da ya gabata, Narendra Modi ya jagoranci bikin ƙaddamar da wani wurin bautar mabiya addinin Hindu a kusa da Ayodhya, inda 'yan Hindu suka rushe wani masallaci ba bisa ƙa'ida ba a shekara ta 1992. Modi da jam'iyyarsa ta BJP mai kishin addinin Hindu sun sha alwashin mayarwa da mabiya addinin Hindu irin waɗannan wurare. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce adadin mutanen da yaƙin Sudan ya raba da muhallansu ya kai kusan miliyan 8, waɗanda rabinsu yara ne. A ziyarar da ya kai a Habasha maƙwabciyarta, babban jami'in hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Filippo Grandi, ya yi kira da a samar da ƙarin tallafi cikin gaggawa. Grandi ya ce ya ji labarin yadda mutane suka gudu daga wani mummunan yaƙi kuma suna tsoron komawa gidajensu. Kazalika, rikicin da ya ɓarke a tsakanin sojojin Sudan da ƙungiyar mayaƙa ta RSF ya haifar da rikicin jinƙai da kuma haddasa kashe-kashen ƙabilanci a yankin Darfur. To duka-duka labarun kenan, a madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, mai Nura Muhammad ke cewa sai an jima.